Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na mata a yau. Kamar kullum, sunana Aisha Umar Jajere. A tare da ni akwai 'yan uwana mata waɗanda muke gabatar muku da shirin tare da su. Assalamu alaikum 'yan uwana, sannun ku da zuwa.
Amin wa alaikum salam, Aisha.
Ya muka bar gida, ya abubuwa?
Alhamdulillah,
Mun gode. Ya yara, ya gida?
Allah lafiya ƙalau.
Ya ce ce ku ce kuma.
To sai godiyar Allah. Sabon zafi ko? To masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, yau za mu duba ne akan me ke tafiya yanzu a cikin duniyar matasa. To yan uwana.
To fa.
Duba da kun san dai matasa su ne yau, su ne jiya, su ne gobe.
Jigon al'umma ma.
Ƙwarai kuwa. To amma kafin nan bari mu ɗan yi duba a shafinmu na jarida.
Gaskiya.
To.
An ce wai wani bincike da cibiyar CH da ke bincike akan samuwar abinci a ƙasashen yammacin Afirka da yankin Sahel ta gudanar tare da gwamnatin Najeriya ya gano mutum miliyan 19.4 a ƙasar kenan za su yi fama da yunwa a cikin 'yan watanni masu zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai ma kuma duk suka kara da cewa rahoton ya nuna daga yanzu zuwa watan August 2022 za a samu ƙarin mutum miliyan 5 da ke fama da yunwa a jihohi 21, kimanin mutum miliyan 1 a duk wata kenan.
Na wannan shekara.
Kimanin fa mutum ɗaya.
Duk wata miliyan 1
Eh, a
Duk wata.
za su shiga cikin yunwa.
duk wata kenan. To kin ga ba ma su gama da nan ba, sai suka kara da cewa binciken da aka gudanar da haɗin gwiwar hukumar noma da samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa a halin yanzu akwai mutum miliyan 14.4 da yunwa take addabar su a jihohi 21 a Najeriya.
Raji'un. 14.4.
To kun ji.
Oh, inna
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ma dai abin da nake so in ce kenan, an ce za su shiga, in ce to ai ko a yanzu ma ana cikin yunwa.
Ai yawwa, ni ma abin da
Sai dai a ce za a karu.
Za a ƙara, aka ce a watan August.
Sai dai a ce za a karu.
Har zuwa August ne za a samu sauƙi.
So by August muna kallon kamar miliyan 30 kenan.
A'a, ba sauƙi ba fa.
A sha tara ɗin ko?
A August ɗin ne abin zai ƙara karuwa,
Zai zama
Ƙaruwa ne.
zai fi yanda yake a yanzu.
To wai ya shafi yaƙin da ake ciki ne ko me?
Yanzu muna da about 14 million. 5 million zai ƙaru by August, so we'll be looking at 19 million kenan.
A yayi, it has something to do with yaƙin da ake yi yanzu tsakanin Russia da Ukraine, because kin san shi ainihin Russia, in dai har mutum yana bin news, tun da ni yawanci gaskiya I watch news a lot, zaki ga cewa su ashe shi wannan abin nan ɗin, menene kasan kan shi, su ne suke ba wa so many ƙasashe a duniya abinci.
Shine abin da nake so na faɗa.
Abinci, ba wai mu kaɗai ba.
O ba fetur ba da
Eh, a ina, ba ma fetur kaɗai ba da gas, har da ma abinci.
Na ji an ce wai sun fi noma alkama ko fiye da ko ina.
Saboda haka Kin ga ko a nan Najeriya yanzu, duk yanda zaki ga kowane tebur akwai biredi. To fa 30% of flour da mu muke kwaba biredi da shi a Najeriya shine muke nomawa.
Duk da duk da dokan hana shigo da abinci?
70% kawo mana ake yi. Yes, kawo mana ake yi. Saboda haka wannan yaƙin ya sa kin san kuma an daina shigo da duk abubuwa, because yana fushi da ba ma wannan Ukraine ɗin kaɗai ba ma, har da ma sauran ƙasashe, ya daina ba kowa abinci.
Kin san Ni nawa tunanin
So shi sa kowa ke wannan wahala.
Lillahi wa
sai na koma kan wahalan man fetur.
Ai ba ma shi kaɗai ba, har da abinci.
Tun da kin ga ai yanzu man fetur an ce an shigo da gurɓataccen man fetur, ji dai wahalhalun da muka shasha kwanakin
Da muke shiga.
Kuma an ce zai
nan.
To gaskiya ni dai
taɓa ta injinan motar
Ya ma ɓaɓɓata.
ina ganin wato abubuwan da suka fi tasiri akan ma wannan matsalar, in kin lura yankin Najeriya da aka faɗa, a jihohi 21 ne, in kin lura yawancinsu a arewacin Najeriya suke.
Ni na sani ma arewa ce.
Kuma dama can muna da talaucin. To yanzu abin da dama shi talauci shi yake jawo rashin abinci ai.
Dama akwai shi.
To babban matsalar da muka samu, domin muka ce yaƙin Ukraine, gaskiya kaman kawai muna taya muna raka shata ne mu sha kiɗi. Ko a ƙasashen da Ukraine ya ƙasashen da Ukraine take ba wa fulawa, Italy, Lebanon, da su can ɓangaren Europe din ne, babu ma Najeriya a cikin ƙasashe 10 da fulawa Ukraine take zuwa.
Tunda dama kafin nan shi ma muna da wannan talaucin.
So gaskiya wannan kawai ba za ma mu shiga wannan zance ba. Babban abin da ya fi mu mai da hankali suna
Amma suna ba mu abinci.
Haka ne, gaskiya.
It's possible, amma in kika ɗauki quantity na abinci,
Tunda ni a news na gani cewa tabbas suna ba mu abinci.
Da suke bayarwa.
babban matsalar da take faruwa a Najeriya shine yaƙin Boko Haram da bandits ɗin nan, yawanci dama arewa ce take ba da.
Abincin yawanci da ake ci a Najeriya.
Noma kenan ko?
Noma.
Eh,
Kin ga kamar ƙasashen Benue, Nasarawa da nan banditry ya faro, duk aka tashi manoma, aka kokkona
Okay.
Da su Zamfara, Zamfara.
gonaki, aka yi wannan. So idan ba manoma wanda suke ba da abinci, ta ya za a samu abinci? Dole kuma masu
Gaskiya.
Akwai wannan ma, haka ne, wallahi gaskiya ne.
talauci su shiga cikin. To.
To Allah dai ya kare, Allah ya kawo mana mafita da sauƙi.
To amin ya Allah.
Amin ya rabbi.
To yan uwana, kun dai ji farkon shirin abin da na buɗe mana da shi.
Haka.
Me ke faruwa yanzu tafiya a cikin duniyar matasa?
Abin damuwa.
Duba da Yes, shine maudu'in mu
Shine maudu'inmu na yau kenan.
Shine maudu'i matasa.
na yau. To Hafsa, ko za ki fara buɗe mana? Bismillah.
To, a matsayina na matashiya,
Gaskiya ne. Dukan mu ai matasa ne.
ni ma matashiya ce. To, ɗaya daga ciki, ko kuma in ce dai wasu daga cikin matsalolin da in har kika zauna kika yi kamar survey kenan ake cewa, ko irin kika duba haka,
Bincike.
Bincike.
eh, kika duba kika gani, matasa dai dama su ne suka fi yawa ma a cikin al'umma. Su ne they make the largest population a cikin
Haka.
Al'umma.
yawa, eh, to a cikin al'ummar mu gaba ɗaya. Sa'annan kuma su ne kuma ba su da abin yi.
Wayyo.
They are basically idle. Yawanci sai ki ga da yawa matasan da suke ma yin abu, waɗanda suke yin ƙirƙirar abin da za su yi ne, wato entrepreneurship. Kin gane, waɗanda suke yin abu da hannu, yawa, da kansu.
Da kansu.
In har ka nemi aiki baka samu ba, kai sai ka zama wanda ya ƙirƙiri aikin da kanshi, wanda ya nema wa kanka, sai ka nema wa kanka.
Zai kanka.
Kamar yadda ake cewa necessity is the mother of invention. To yana ɗaya daga cikin wannan, shi rashin abin yin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa matasan da su suke da wannan ma zuciyan cewa su sun gaji da zama haka ɗin, sai su yi creating abin da za su yi.
Okay.
To amma kuma fa ba kowa ba ne yake yi. Akwai da yawa waɗanda su kuma ba su da wannan ƙwarin gwiwan su nemi abin da za su yi, sun fi so su yi aiki.
Okay. Sun fi son su yi aiki ko? Eh.
So rashin abin yi ɗaya daga cikin matsala ne na matasa.
Na matasa.
Yanzu da wuya ki ƙirga kamar a ce ko gidaje 10 ko ma a cikin unguwa, za ki ga akwai a lot of gidajen da akwai matasa a ciki, amma kuma ba su da ba su da abin yi, sai dai kawai a tashi da safe waya, da rana waya, da daddare waya, ko siyan data.
Zai tashi bai san ma inda zai je ba.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma za ki ga taɓara yayi yawa a social media.
A social media.
Don in kana da abin yi, baka da time da zaka dinga yin wasu irin videos
Babu.
Babu.
Wallahi.
ko kuma wasu irin maganganu ma a social media,
Gaskiya.
Wallahi.
sai ka yi ni ma baka ma shiga ma fa. Kin ga ɗaya kenan. Na biyu kuma, wannan rashin abin yin again, ina ga zan iya cewa ma shine makasudin duk wani matsala da yake damun matasa gaskiya.
In dai babu abin yi kam.
Because shine yake sa mata ko su fara kama a ce neman kuɗi a hannun maza, daga nan kuma su fara yawo, maza kuma su fara shaye-shaye.
Wajen mata kenan. Okay.
Ka zauna tun safe ba abin da kake yi, da rana ba abin da kake yi, da yamma ba abin da kake yi.
Gaskiya.
Tun kana zaune a gida, cikin gidan zai gundure ka, ka fito waje ko cikin wurin 'yan unguwa ko 'yan gaban shago. Daga nan kuma kin san wasu suke fara yin all this irin ƙananan ƙananan shaye-shayen da daga
Abubuwa.
Shaye-shaye.
baya kuma zai zo ya zama musu illa.
Gaskiya kam.
To ba Anti Binta, duba da yanayin tattaunawar da muka fara, Hafsa kusan tana taɓo matsalolin da yake faruwa a cikin matasanmu na yanzu.
Exactly. Eh.
To wai shin me ma ke kawo matsalar ne to? Ko za ki ɗora daga kuma naki ma gaba ɗaya?
To,
Eh.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Matsalar matasa. Za ki ga cewa ta inda ma za ka hango abin shi kan shi.
To.
Domin ko a duniya ma har yanzu ba a samu fassarar wai in aka ce matashi wane ɗan adam ake nufi, wane shekaru
Gaskiya. Zuwa shekaru.
Gaskiya.
zuwa shekaru. Kin ga kaman the Global Youth Council sun ce matashi shine shekara 15 zuwa 35.
Ƙwarai.
Policy na Nigeria, Nigerian Youth Policy shi kuma, wato kundin tsarin da ake bi na ci gaban matasa na Najeriya, ya nuna cewa matashi shine wanda yake daga shekara 18 zuwa shekara 35.
Masha Allah.
Wasu kuma su ce daga 15 zuwa 24.
Kin ga ko ina akwai su.
Yauwa, so sai aka ɗauki wato kamar maslaha kusan duk duniya wanda suke aiki a harkar ci gaban jama'a, sai aka ce to kawai a bar ma maganar shekaru. Kawai a ɗauki mutum a inda shi matsayin da yake.
Okay.
Shi sa za ka ga tsofaffi da farin gashi sai su ce
Idan yana cikin yarinta a saka shi a cikin matasa.
Eh, sai su ce su ma youth.
Matasa ne su.
Kuma da inda yake a rayuwa, a firamare kake, a sakandare kake.
youth leader.
Don a Najeriya ma ina ga akwai lokacin da ake cewa wai har shekara 50 ma
Sosai mutum matashi ne.
Shi ne ɗin ai.
matashi ne.
Matashi ne.
To, me yake jawo matsalolin da Hafsa ta lissafa?
Okay.
Rashin aiki, matsalar shaye-shaye, rashin tarbiyya, amfani da social media da intanet da taɓarɓarewar al'adunmu da mace-macen aure da sauransu dai duk.
Shaye-shaye, tarbiyya, rashin ilimi. Gaskiya.
Me yake jawowa?
Yaudara, duk yana ciki.
Exactly. Ina ganin in kika ɗauki yawan matasa a Najeriya, sun kai kashi kusan 62 cikin 100.
Gaskiya.
A cikin miliyan 200 da ake faɗa mutanen da suke Najeriya, kashi 62 matasa ne.
Gaskiya ne.
Najeriya wato kusan a duniya ita ce ƙasa ta uku wadda take da yawan matasa.
Mutane kuma matasa, haka ne.
Matasa.
Kuma su matasa, in kika ɗauki duk ƙasar da take da yawan matasa, abu biyu ne. Na ɗaya, kin san shi matashi mutum ne mai jin ƙarfi, mutum ne wanda yake tasowa da ƙarfi da son ya ga yayi wani abu, ya cimma wani buri na rayuwa.
Ji da kansa da komai. Ƙwarai.
Saboda haka za ki ga akwai buƙatu da yawa na asibiti, na fannin ilimi, na fannin lafiya, na fannin aiki. Ba kamar ki ɗauki shekara 50 zuwa 60 ba, sun fara kai ritaya, buƙatunsu yawanci duk na lafiya ne.
Ƙwarai.
Amma shi matashi kowane infrastructure, wato kowane buƙata na rayuwa, sai an mishi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka za ki ga wannan ƙasar ta fi kashe kuɗi, ta fi buƙatar kuɗin shiga da kuma kashewa.
Sosai. Sosai, sosai, sosai.
Saboda haka matsalar da Najeriya take ciki kenan.
Okay.
So abin da yake jawowa shine in kika ɗauki ƙasar ga baki ɗaya, tun daga lokacin da muka samu mulkin kai kawo yanzu, ƙasar kanta a cikin matsala take. A yanzu a halin da muke ciki, mun san abubuwan da muke facing: rashin mai, rashin wuta, rashin ruwa, rashin komi babu.
Ƙwarai. Babu.
In dai ba hali ne da mutum ba yanzu, wani ma sai ya ce miki yayi sati nawa bai ga wuta a gidansa ba.
Ƙwarai.
So wannan rashin ci gaban yana ɗaya daga cikin abin da yake saka matasanmu a cikin talajauru, wato baƙin ciki da rashin samun ƙasar ta miƙe ta tsaya ƙafafunta.
Ok, wato wannan matsalolin da aka irgo, ƙwarai.
Shi sa su ma yaranmu, ko gida ne ai kika ga in akwai talauci a gida, akwai rashin kwanciyar hankali, ai 'ya'yan gidan su ma ba za su yi wani tasiri ba.
Haka ne.
To a halin da Najeriya take ciki kenan a yanzu.
To alhamdulillah. To Anty Halima, ni fa kafin ki ce wani abu akan wannan maudu'in da muke tattaunawa, sai kin dan ba mu tsokaci, ga nan farin abu ina gani yana zama. Sai kin dan taɓo mana ya aka yi ne.
Wani ɗan fari-farin hoto ba?
Eh, gaskiya ba mu labari, a ɗago mana shi da kyau.
Farko ko? To masu kallon mu,
Gaskiya mu gani.
Gaskiya a ɗaga shi.
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Eh.
To wannan wato award ne da aka bani a madadin shirin Mata a Yau.
Masha Allah.
Akwai wato Bayero University Center for Democratic Studies, wato Mambayya House, tare da haɗin gwiwan Kano Civil Society Forum da su wani sita da dai su wajen su biyar dai suka haɗu suka duba mata, irin gudunmawar da mata suke bayarwa.
Okay. Okay.
To kuma da suna na yi fito, abin da ya ƙarfi a nawa na samu shine shirin Mata a Yau.
Mata a Yau, ƙwarai kuwa.
Wanda yake ya samu karɓuwa kuma mutane suna alfahari da shi.
Alhamdulillah.
Wanda akwai hotuna, na yi hoto ranan ya fi nawa kowa Mata a Yau
Har kika gaji da murmushi.
Za mu sha kallo ki ce.
aka zo aka yi. To alhamdulillah, to wannan dai ko a can ma na ce ba nawa ba ne, namu ne, tunda saboda Mata a Yau aka ba da wannan abin nan.
Namu ne. Gaskiya ne. Muna godiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, to masha Allah. To alhamdulillah, matsalar dai matasa kowa ya riga sani, duk sun riga sun gama faɗan matsalolin matasa. Kuma akwai abin da ake koyi wanda matasa suke yin koyi. Kamar yanzu misali in kina duba fina-finai, za ki ga ana nuna yanka, ka cire wuƙa ka daɓa mutum, ka sha taba, ka sha waye.
To. Okay. Okay.
Karakta ce, ba wai gaske ba ne, amma fim ɗin haka izo a karakta. To matasa suna kallo sai su ga kaman ba wani ba shi da wata illa.
Okay. Aibu ba ne ba kenan.
Eh, sai to kin ga nan matasa suna koya. Yanzu idan kika tsaya a traffic light, in kika dinga ganin matasa suna siyan wani ma pure water, za ki gani bai fi ƙwaya biyar ko shida a ciki ba yana yi. To duk ƙasar da za ki je titi ki ga matasa suna yawo, to tattalin arzikin ƙasar ta yana da matsala.
Yauwa.
Saboda kamata a ce yaran nan duk suna makaranta
Da kuma wajen aiki.
Haka ne.
ko wajen aiki. To abin da ake fama yanzu shine akwai matasa da yawa, ba zan iya tuna ƙididdigar ba, wanda su suna jira ne su samu aikin gwamnati.
To. Okay.
Kin gane? To in ku ce za ka tsaya ka jira gwamnati ta baka aiki, to yana da wahala ƙwarai da gaske.
To. Ba zai yiwu ba. Ƙwarai.
Saboda ina jin akwai ma dokar hana ba da ayyuka yanzu da take a ƙasa na ɗaukan ma'aikata.
Okay.
To magana dai ita ce da yadda za mu koma inda Hafsa ta yi magana.
To.
Matasa su fara nemo kansu abin yi.
Wato
Saboda idan In kina da abin yi, yanzu misali in za ka fita da safe ka tafi kasuwa, ki je ki yi kasuwa, ki kasuwancin ki, ki dawo gida.
Eh. Eh.
Sanda kika dawo gida, sanda yaro da ya gaji tubus, abinci kawai ke so ya ci kwanta. Kin ga babu lokacin da zai shaye shaye, ba lokacin da zai je ya haɗu da mutane.
Okay.
Kin gane?
Okay, gaskiya ne.
Saboda haka yana da matuƙar wato mahimmanci mu fare wa yara wannan tarbiyyar na su je su nemi abin yi.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Haka.
Wato wannan maganan da kika yi sai ya tuna min lokacin da bari dai mu je mu dawo daga hutu.
To.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga tattaunawan da muke. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muka karɓi baƙoncin matashi Mustapha Sa'id Kano. To Malam Mustapha Sa'id Kano, barkanka da kasance a cikin wannan teburin namu na mata a yau, sannu da zuwa.
Barkanmu da kasancewa tare.
To masha Allah.
Mustapha, barka da zuwa.
Barka da yamma.
Shirin mata a yau. Yau kana kujerar tebur ɗin mata a yau.
Mustapha, yau iyaye sun zagaye ka.
Eh,
Iyaye sun zagaye ka da yayye.
Ai dan matan ne.
Gaskiya ne.
Haka ne, gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, maraba.
To Malam Mustapha, muna duba ne akan me ke faruwa yanzu a cikin duniyar ku ta matasa, ko in ce duniyar mu gaba ɗaya. Duniya ta samari da 'yan mata. Duniya ce mai zaman kanta.
Ƙwarai.
To bismillah Malam Mustapha, teburin naka ne.
To, kamar yadda kika ce duniyar matasa, samari da 'yan mata. Shakka babu duk wanda ya iya rayuwa daga ƙuruciya zuwa manyancin shi na tsufa ya shiga sahun matasa. Bayan ya taka rawa a matsayinsa na matashi, zai tsallakawa na dattijo ko matsakaicin dattijo. So kowa ya iya experiencing irin ƙalubalen da ya fuskanta lokacin da yake matsayi na matashi.
Masha Allah.
Kuma kowa akwai abin da ya iya nazarta a matsayin shi na matashi da zai iya faɗa a lokacin idan an tambaye shi kamar yadda aka tambaye ni. Abin bai wuce yanayin mu'amala ta neman taro da kwabo da yanayin mu'amala ta saurayi da budurwa, ta inda za ka iya neman wacce ta iya dacewa da rayuwarka, wacce ta iya dacewa da mu'amalar da kake yi, ka iya ɗaukan ta ka zauna da ita a matsayin wadda za ku iya ƙarar da rayuwa tare. So a wannan gaɓar akwai ƙalubale ba ɗan ƙarami ba da ake iya fuskanta tun daga lokacin da za ka ga wance sai ka picking interest, ka ji kana son ta saboda wasu dalilai da ka iya gani a tattare da ita. Namiji bai ganin mace once and for all ya ce na son ta, no, dole sai ya yi examining wasu abubuwa a tattare da ita, irin qualities da take da, sannan ya iya cewa yana son ta.
Okay.
Kuma kamar ni, ko na ce kamar matasa haka irin mu, idan ko da kana mu'amala da mace, ko shekara nawa za ka ɗauka da ita, as end up ka fahimci wani ƙalubale wanda ba za a iya samar da maslaha ba, wanda zai iya leading zaman ku ya iya kaiwa ku samu tenuwa life, auren kai ya breaking yayin da aka yi shi, to muna ba da shawaran da a rabu kafin a kai ƙadamin aure. Wanda ni na rabu da wasu daga cikin 'yan matan da na yi based on wannan dalilan.
Okay. Anty Halima, ku tsaya a nan, cewa ya rabu da wasu.
Yes.
Wasu suna da yawa kenan.
Wasu da yawa fa kenan.
Yes, based on wannan dalilan.
Za mu ji bayani yau.
Haka.
Yeah, based on wannan dalilan.
Eh.
Haka.
Maybe wata ta ce saboda dalilina na kaza ba ta iya zama da ni ba, sai in ce to shikenan, peaceful breakup. Wata kuma na ga a ni ne ba zan iya rabuwa da ita ba, ni ne zan rabu da ita saboda wasu dalilai, sai
Wayyo.
Haka.
a je peaceful breakup ba tare da an fuskanci
Rabuwa.
Wato rabuwa ta cikin sauƙi da
damuwa ba. Ta cikin sauƙi, kuma daga baya ci gaba da mu'amala.
to.
Kamar ni ba zan buɗe gaba ɗaya ba, amma dai aƙalla ba a ƙasara ba, aƙalla ba a ƙasara ba, ni na iya na yi dating mata aƙalla guda huɗu,
A buɗe mana gaskiya ko gaskiya. Masha Allah. Kin ji duniyar matasa.
wanda yanzu ina tare da ta biyar.
Kin ji fa.
Kuma dai.
Yes, amma ta biyar
Masha Allah.
Eh.
ɗin ita nake sa rai insha Allah rabbi za a iya kai gaci. Dalili kuwa, yes,
Ta yi winning.
Ta yi.
Ha.
tana kan wuyi ne saboda muna kan fahimtar juna. Ya, saboda muna son mu iya samar da rayuwa ingantacciya wadda za a iya tarbiyyar yara kuma a tenuwa life ba tare da an yi aure aure ya ƙare ba a cikin
Haka. Haka.
Gaskiya.
lokacin da ake zamantakewan aure.
Haka ne. Haka ne.
So duk wanda yake son ya iya samar da tenuwa life a zamantakewan shi da
Okay.
Eh.
partner ɗin shi, to dole tun daga waje ya tabbatar da cewa eh, za mu iya treating each other with respect.
Wato ban katse ka ba, kana kan flowing, amma na son ɗan abu nan.
Haka.
A cikin tattaunawa da kuke da kuma neman ku fahimci matan, kuna magana akan maganan kuɗi, maganan tarbiyyar yara, maganan aiki, maganan haihuwa, duk a zamani yanzu ana yin wannan ko kuwa?
Kuɗi shine na ƙarshe.
Okay.
Da kyau.
Amma maganan fahimtar juna, maganan tarbiyyar yara, maganan aiki sai kuɗi ya biyo ba. Idan babu aiki ai babu kuɗi.
Okay.
To dole duk yarinyar ni on my own wadda zan iya dating, dole sai na tabbatar tana da tarbiyya, Tunda alhamdulillah ni na san ina da tawa, kowa yana da kalan tashi tarbiyyar da aka yi mai. Sannan kuma ka kalli ya yanayin capacity ta yake na karatu, ya yanayin capacity ta yake na iya yin aiki ko akasin haka. Sannan kuma wani aiki za a iya yi, wani irin planning za a iya ma rayuwa da za a samu kuɗi. Mutum ko nawa ya iya mallaka a rayuwar shi ya danganta da kalan aikin da yake yi. Kuma ya danganta da kalan ita partner ka wani irin aiki take, ta yadda za ku iya making a iya samar da abin da ya kamata a ce an samar. Kin ga kamar
Ita mai ɗaki ko wadda ake nema. Ka san ka ce partner a turance ba lalle ba da aure.
Wurin an yi auren yake
Partner
Eh, ba
magana.
ai tunda muna babi ne akan babin saurayi da budurwa ko babi na miji da mata.
eh matar eh mata da miji.
In na ce partner ina nufin
Yana nufin wai kafin a yi auren ai.
Ok,
Eh.
wannan, yauwa, kafin
So these are abubuwan da ake dubawa
kaman budurwa dai da kake nema da
yauwa, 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 yes,
kafin a yi aure.
shirin aure.
yes, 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 yes.
Okay.
So a baya kamar lokacin da nake dating wata yarinya, yar Gusau ce,
To. Alhamdulillah.
yar gidan sarkin Gusau ce ma dai in fact. So muna tare da ita, tafiya ta tafi, shekaran mu ɗaya.
Alhamdulillah.
Bayan ta samu hutu ta koma makaranta, ta koma gida.
Wow.
So sisters ɗinta sun dawo, mai martaba sai ya ce ya kamata su fidda mijin aure.
Allah sarki.
Kwatsam sai ta ce, "Malam Mustapha haufa." Na ce to, a wannan kadamin ba haka muka scheduling ni da ke ba. Mun iya planning sai kin gama university sai a zo a yi da abin da ya kamata a yi.
Allah sarki.
Amma yanzu unexpected kin ce mun kaza wanda ni I can make it. Familin sun yi ƙoƙari, kar ka damu, komai za a yi abin da ya kamata, kaza kaza. So a lokacin ƙarancin fahimta irin nawa da kuma irin na ce lagarinta a wannan takin, even though na ci auren, amma to wannan dan yarinta na ce kai ba zan iya ba. Sai ta ga kamar na yaudare ta. Din da sun ce mun da abin da nake da buƙata za a yi in peaceful manner da kaza kaza, nuna musu a'a. So wannan dalilin shi sa na rabu da ita waccan.
Ita. To, kafin ka je wannan, ni so nake na san cewa me yasa matasa a yanzu in ba aikin gwamnati ba, ba sa son yin wani aiki lalle sai na gwamnati.
Akwai wadda na rabu da ita. Mm. Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Ya, wannan magana anti seriously magana ce wadda wasu matasan sun ɗauke ta a matsayin madogara, wasu
To, eh,
Okay.
haka,
kuma ba su ɗauke ta a matsayin madogara ba.
Gaskiya.
haka,
Kasancewan ni bana aiki da gwamnati,
To.
yawwa.
da NGO mu kawai nake aiki. Sannan kuma time to time nakan iya ansa contract na furnitures na yi saboda business mahaifina ne.
Okay.
Kin ga ina dukan
Masha Allah.
Kin ga maganan ki ta fito.
abubuwa guda biyu. Ni aikin gwamnati bai cikin ma abin da nake da priority akai ko abin da nake da interest.
Ƙwarai.
Haka.
Abin da nake iya struggle na organizations is better for me.
Masha Allah.
So na san akwai matasa da yawa waɗanda yes, waɗanda suke da irin waɗannan ra'ayin.
Masha Allah. Ka dai fi son ka dogara da kanka.
Kuma babu tunanin ma a ce ka yi karatu ka ce sai ka tsaya gwamnati ta baka aiki, ba wannan dalili.
Okay. Alright.
Akwai friends na suka dawo daga Cyprus sun yi economics, mutum biyu da mace guda ɗaya. Biyun cousins ne, ita kuma ɗaya ƙawarsu ce suka haɗu a can. So yanzu da are looking for job kaza kaza, na ce no. Iyayenku da have capacity ku providing office.
Okay.
Kun karanta economics, za ku iya zama economics consultant daga local governments, kamfaninnika da sauran gurare, za ku iya earning wasu abubuwa. With time za ku iya growing.
Okay.
Gaskiya.
Ka ji tukunna, wannan shawara ce mai kyau.
Na yi na cire tunaninsu daga wannan babin su nemi aiki.
Neman aikin.
Ka.
Idan iyayen suka dan ba su dan wani abu suka yi making office da sauransu, za su yi making abubuwa da yawa. Kuma still suna yin abin da ya kamata yanzu.
Sosai.
Kin ga maganar da kika yi ɗazu kan.
Kin ga ba buƙatan mutum sai ya dogara da gwamnati ta mai abu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Okay.
In dai ka yi ilimi kawai ka expanding tunanin ka based on wannan ilimin da kai ka iya earning abubuwa da dama.
Ni ina so in ji wani abu a bakinka.
Mm.
To.
Duba da yanayin hali ko kuma irin abin da matasa suke ciki a yanzu.
To.
Mm.
Me yasa yawancin matasa sun fi son make money now now?
Mm.
Ka gane?
Okay, wato kuɗi sharp sharp ɗin nan.
Yanzu eh, ba su da wannan haƙurin su fara abu a
Eh.
A ta juya abu.
hankali har ya zama wani abu. Yanzu saurayi ne zai yi aure amma yana so ya yi biki na gani na faɗa kamar wani shi
Na faɗa.
Ƙwarai.
karan kanshi miloniya ne.
Wani ne.
Me yasa suke da wannan ideology in
To
Matan ne ko kuma mazan ne?
now now?
wannan abin laifin mata ne directly.
Okay. Okay.
Idan kuma haka ta faru, shi kuma namijin ya gagara yin tunani mai kyau.
To.
Idan akwai maza guda 80% out of 100 a gidan yari, mata ne suka kai su. Not 80% ma, 90% maza idan akwai su a gidan yari mata ne suka kai su.
Sun sa su sata kenan.
To.
Wasu an sa shi ya je ya ci bashi, ya mata bajinta.
Na ɗaya.
Wani ya je ya ma wata fyaɗe, mace ce.
Kash.
Wani ya je ya shiga wani kasuwancin wanda ya san cewa illata shi zai ɗauka ya kai ma iyalansa haramun ko kuma ya kai ma wadda yake tare da ita. So duka idan kika je kika dawo gaba ɗaya wannan 90% ɗin da suke gidan yari mata ne suka kai su ga halaka.
Ya je ya kai shi ga halaka. Magana ce ta family.
So shi dai ɗa namiji dai wato mace ce matsalarsa kenan.
I'm not saying yes. Mace ita ce ta kawo shi duniya, mace ita ce ta tarbiyyantar da shi, mace ita zai aura, mace ita ce za ta jinya shi idan ba shi lafiya.
In kuma bai hankali ba ita za ta ɓarar da shi.
Idan kuma bai hankali ba yayi watching step ɗin shi, to wannan macen za ta halakar da shi, ta kai shi ta baro shi
Hankali ba.
Masha Allahu.
bai ji bai gani ba.
Gaskiya ne.
Amma idan ka iya gane cewa yes, wannan mace ce, yar uwa ce, uwa ce, mahaifiya ce wadda za ta iya taya ni mu cimma burin rayuwarmu ne, so za ku iya yin rayuwa mai inganci.
Sai a tsallaka gaci.
Yes, amma idan ka ɗauki cewa komai zan mata kawai don ta ji daɗi, ta yi dariya, so ka yi failing.
Za a rufta.
Gaskiya.
To shi wanda zai rufta ɗin sai wanda bai samu ingantaccen tarbiyya daga wurin ita macen ba kenan ko?
Wannan babban al'amari.
Tunda akwai wanda ai mace za ta bashi tarbiyya amma ba zai rufta ba.
That's very good. Tunda duk inda za a je a dawo, duk wanda zaki gani a cikin community, waida na gari, waida na banza, mace ce.
Okay.
Tarbiyyar ta mace ce ta kaɗai kenan.
Yes, shi yasa ai ma aka ce su ne backbone na community.
To.
Idan backbone ɗin nan ya breaking, to duk wani namiji shi ma ya lalace.
Gaskiya.
To, ni tambayar da nake so maka, Malam Mustapha, wato ɓangaren matasa, da yake kusan koyaushe muna cikin ma'amala da su, being that ni malama ce, za ga yawanci yanzu musamman samarin idan suna koyon karatu, za ga hanzarin da suke yi su kawai su yi maza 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 su gama su karɓi kwalin nan, a je a nemi aiki. Wajen su tsaya ma su koyi makamar aiki, ba wannan ne yawanci a ransu ba. Akwai wanda suke da interest.
Wato a ce dai kawai suna da kwalin.
Su dai kawai samu kwalin a tafi a nemi aiki.
Kash.
To ban sani ba ko za ka iya mana tsokaci akan shin wai akwai buƙatar a canza irin yadda irin ilimin irin da ake bayarwa kamar a jami'o'i da makarantun gaba da sakandare, ko su yaran ne ake buƙata a canza? Ina ne matsalar take?
To,
Wato daga makarantar ne ko daga gidan? Malam Mustapha, ban katse ka ba. Eh, zan baka dama kaɗan sarara kaɗan. Yawwa, bari mu ɗan je hutu. Masu kallon mu, muna ci gaba da tattaunawa da Mustapha Sa'id, baƙonmu na mako. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a inda idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muke. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda za mu ci gaba da tattaunawar da muke. To yan uwana, barkanmu da dawowa tare da baƙonmu Malam Mustapha, sannunka da kasancewa tare da mu.
Yau barkanmu dai.
To ina son in ɗan yi throwing ɗin, like zan ce abin nan ɗin tebul ɗin namu kaɗan. Eh, za mu yi duba ne akan wai shin me ke faruwa ne yanzu za ki ga daga mace ta yi aure. Ƙawarta ce fa shakikiya, za ki samu ma kin yi anko in shida aka yi kin yi. Amma daga an yi auren nan sai ki ga ko a chatin ne sai ki mata magana ɗaya, biyu, uku, ta katse ki. A a a kwana biyu ma ki neme ta ki rasa. Gidanta ma idan kika je ba fuska, hasali ma sai ta riƙa cewa idan za ki je ma ki gaya mata, ko kuma wasu ma ki ga an ma yanke alaƙar.
An canza SIM card ai.
To Malam Mustapha, me yake faruwa ne irin haka yanzu?
Eh to gaskiya
Ka ji ma har da canza SIM card.
Irin wannan, eh, a canza SIM card wasu tun daga lokacin da aka fara ma relationship da mace a waje.
To.
Zai ga in yana tare ta yawan kira yana yawa, sai nema a canza SIM card kafin ma a kai kadamin aure. Ya danganta da kalan mutum. Kuma wani abin yana faruwa ne idan aka iya gagarar samar da fahimta tsakanin namiji da mace. In dai babu fahimta, ba mutuality of understanding, to tabbas babu zaki mata magana, maybe ma ta yi blocking ɗinki.
Kash.
Saboda tana shakkar kan mijinta ya ga chat ɗin da nake da wane a matsayin ta na ƙawata. Ko kuma ita ƙawar za ta riga bibiyar wance ya rayuwarta take a gidan mijinta, idan an haɗu a majalisa ta ba da labari. To ke da kike tsoron haka, ke ma kin ma wata.
Kash.
Idan baki ma wata ba, kin san kalar ƙawayen da yake mu'amala da su, to babu yanda za a yi ƙawarki ta ringa miki magana ki ringa ignoring ɗinta for no reason. Akwai kuma matan da za ki ga idan ƙawata ta yi aure, wanda ta aura yana da ƙwari, yana da kaza kaza, bar na ce ina son shi.
Yana da kwari ko yana da kuɗi dai ka faɗa shi ne ai abin matasa.
Yana da Ai idan na ce ƙwari ina nufin yana da kuɗi.
Ni ma na da cika karfa yake nufi.
Akwai Makamancin wannan akwai wadda
Oke, mai kuɗi kenan.
Kaga su masu sauraron mu yan irin ku sun gane me kake
Eh, amma kuma ai akwai waɗanda ba irin su ba.
Akwai wanda ba su gane
Idan akwai wadda na sani, akwai wadda na sani, kowa sai ya zame mata izina.
Akwai su
Tana da mijinta, ta yi aure, suna suku tare. Bayan ta yi aure, in mijin zai ɗauko ta ya kawo ta makaranta, sai su ce a biya a ɗauko ƙawata wanci. Ake ɗauko ƙawar har mijin ya fara bata mota tana driving tana kawo kanta makaranta da ƙawa a baya. Idan sun zo sai su sauka gaba ɗaya sai ya koma gida. Wannan ne dalilin da ya sa auren su ya ƙare, har yanzu kuma ba sa tare. Ta je tana son saurayin ƙawar, shi kuma ya je yana neman ta, auren ya lalace. Kowa ya kama gaban shi kuma da ya guda ɗaya.
Abu bai daɗi ba.
Ni dai gaskiya ina gani okay to.
To ni tambayar da
Eh,
Wato dai daga cikin
nake da ita.
eh, za ki ɗan ɗaura mana akan
abin da na yi tambaya bai amsa ba.
So yana cikin
Au haka.
Eh, ai kin san mun
challenges ɗin.
Eh, gaskiya,
ɗan eh.
Yana cikin challenges ɗin.
gaskiya, eh, yana ciki.
So amma idan kin san cewa ki ƙawayen da yake mu'amala da su mutanen kirki ne, kuma kin san mijinki, kin samu yadda tsakaninki da shi, to ko ƙawai ke gani hanya zai iya rage mata hanya, ba ki ji wani abu a ranki ba.
Mm. Haka. Mm.
Okay.
Amma idan babu fahimtar juna tsakanin, sautari zaki kira ƙawarki ba ta respond ba, ki kira mijin ƙawarki in dai akwai amincin.
Tunda akwai wancan yadda. Mm, gaskiya ne.
Ƙwarai.
Mm.
Kuma a ɗauka ba tare da ita ta ji wani abu ba, shi ma ba tare da ya ji wani abu ba.
Wato a dai samu yadda da amintaka.
Shi ne
Kafin ma a iya kai
A samu.
ɗin dai kafin ma a je ga auren.
ƙadamin aure. Idan babu wannan mutuality na understanding, gaskiya auren ba zai je ko ina ba.
Eh.
Shi zaki ga wani auren da an yi sati 2, sati 3 ya ƙare,
To Anti
To Malam Mustapha, kafin
wata ɗaya ya ƙare.
akwai Anti Binta ta yi mishi tambaya.
mu tafi hutu akwai tambayan da eh, gaskiya ne.
Anti Binta ta yi.
Ya tambayar da anti ta, seriously zan iya kawo damuwan kai tsaye ma universities da college. Ka nema admission, an ce maka za ka gama makaranta in the next 4 years, 5 years is defense, ko kuma 2 years.
Allah sarki. Mm.
Ka shiga makaranta, abun ya kai ka har ga 7 years, me yasa ba za ka yi rushing ba?
Eish.
Idan irina ne wanda ya riga ya yi ya scheduling da mace, yes, in na gama kaza ina abubuwan da nake, ban damu da aiki ba, amma zan aure ki. So an zo abun ya yi an matsa shekara ɗaya, shekara 2, 3, an gagara yin abun da ya kamata a
Okay. An matse.
Gaskiya.
makaranta. Dole ki ga ɗalibi yana rushing, ko ita tana rushing kar ta missing wancan target ɗin nata.
Gaskiya ne.
Mun yi alƙawari da wani za mu yi aure idan na gama makaranta da shekara 2 ko shekara 3.
Ƙwarai.
So makaranta ta kai ni shekara 5, ba zai jira ni ba.
Mm.
Wai.
Gaskiya ne.
To.
Ita kuma ba za ta iya aure tana makaranta ba saboda nata dalilan.
Mm.
Wato ba a samu fahimta ba.
Saboda nata dalilan. Yes. To irin wannan shi yasa za ki ga ma ɗalibai suna rushing kawai, mu gama a ba mu takardar mu, mu gama a ba mu takardar mu.
Ba wai ilimin ne suka sa a gaba ba.
To
Yes.
Mm.
ni ina so mu duba anga, ɓacin rai, jin haushi, fusata da
Mm.
Mm.
matasa suke yi.
Fushi.
Eh, ɓacin rai da jin haushi.
Ai ban ma yi tambayar ba tukuna.
Mm.
Eh.
Okay.
Za ka ga ɗan abu kaɗan in ya saɓa a tsakanin abokanai,
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
sai ka ga nan da nan faɗa ya zo har a kai ga kisa ko a jiwa ciwo ko makamai.
Da ko makamai.
Shin a ku a matsayinka misali kai na shugaban ɗalibai, shin ba ku da wani abu da kuke yi ne wanda za a dinga faɗakar da ɗalibai inda za su dinga controlling ɓacin ransu?
To. Wato wani forum kenan ko
Mm.
Kamar idan rai ya ɓaci me ya kamata mutum ya yi maimakon ka ɗauko makamai?
ya a yi
A kai zuciya nesa ba?
Don mutanen da ka lissafa da suke prison na san akwai irin waɗannan wanda fushi ya sa su sun yi kisa.
Sosai.
sun yi abu.
Eh,
Da na sani.
Sosai, sosai.
to ya za a yi a samu wannan control ɗin mutane su iya riƙe haƙurin wannan ɓacin ran su dinga haƙurin danne shi?
Mm.
Musamman tun da ya fi yawa a cikin matasa ba.
To idan gaskiya aka ga irin wannan matsalar, wani ɓacin rai
Ai a cikin matasan dama.
To.
da shi ake halittansa.
Mm.
Akwai halitta naturally. Akwai kuma wanda kawai dai ya ɗabi'antu da haka ne.
Haka.
Akwai kuma wanda shaye-shaye ne ke kai shi ga wannan al'amarin.
Ayyo.
Mm.
Okay.
Sosai.
So abin categories ne.
Mm.
Okay.
Haka.
To kowa da kalan nashi damuwa. Amma abin da zai iya kawo ƙarshen makamancin wannan abin,
Damuwa.
Mm.
Mm.
kamar yadda mu muka fahimta kuma muke yi,
Mm.
Mm.
akwai Peace Club, Peace Corner, Peace Tea da sauran irin abubuwa da ake organizing a makaranta.
Mhm. Mhm.
Okay.
Don a ringa nuna wa mutane mahimmancin zaman lafiya. Cikin mahimmancin zaman lafiya akwai iya controlling kai, self control.
Haka.
Mm.
Haƙuri.
So daidai gwargwado akan yi wannan ƙoƙarin don mutane su fahimci cewa ga abin da ya kamata da su. Saɓanin wancan, mutum ya tafi yana da na sani. Duk abin da mutum zai da na sani, to akwai fushi a cikinsa.
Da na sani. A akwai fushi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
So in dai muna ƙoƙarin mu ce mutane kaza ne ya kamata a yi, kaza kaza ya kamata, kuma muna ƙoƙarin creating wannan forums ɗin a makarantu da dama.
Mm.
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 Da kyau.
Ba iya Kano State ba, the whole country ma inda mun samu dama muna ƙoƙarin yin wannan.
Ah, to alhamdulillahi.
Mhm.
Ah, alhamdulillahi kin ji.
Saboda mun san damuwa ce ba 'yar ƙarama ba.
Mm, mm, mm.
Mm, to alhamdulillah.
So in dai 'yan uwa za su ringa yadda su ringa creating peace club ko da a cikin community ne,
Mm.
Haka.
to tabbas za a rage irin waɗannan samun matsalolin sosai sosai.
Mm.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah, gaskiya ne
Mm.
Mm.
wannan maganan da ya faɗa. To a yanzu a halin da ake ciki abin da yake ya fi fuskantar mu kenan ta fuskar zamantakewa. Tunda inda aka yi maganar matasa ana magana ne akan gobe.
Mm.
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 Kuma musamman ma maganar da ya ɗoro ɗazu akan cewa zai yi aure, ga yanda ya tsara, ga yanda yake ci gaba da yi. To Malam Mustapha, kai mana duba ta ɓangaren matasan mu da yanzu, sai kaga yawanci matasa sai kaga sun ce akan idan ba ƙaryar suka yi ba 'yan matan ba sa kula su. Ya gaskiya abin yake ne?
Eh, kin ga abin da kika faɗa, in ba ƙarya aka yi ba,
Mm.
Sai mana a gurguje.
'yan mata ba su kulawa.
Gaskiya. Mm.
Mm.
Akwai 'yan matan da su in ba ka yi musu abin da suke so ba, ba za su taɓa appreciating ba.
Mm.
Mm.
Okay.
Dolen dole sai kai musu ƙarya. Amma idan kai ƙaryan, to kai ka ja ma kanka. End up za ku zauna an yi aure ka gagare mata abin da kai mata a waje.
Mhm.
Gaskiya.
So daga nan za a fuskanci matsala. So duk abin da za ka yi ma yarinya, idan ka fahimci ga dalilanta ko ga abin da take yi na ƙarya, rabu da ita. Na yi budurwa na rabu da ita saboda ƙarya.
Okay.
Kullum zan je gidansu zance ta kawo Five Alive da kayan snacks, kullum haka ta kawo.
Ayya.
Kuma idan na je ba ta kawo da kanta ba.
Sai ta zauna, sai ta kira ya aiki, wancan kawo min kaza.
A'a.
Sai ta zo ta ajiye a gabana. Ta yi mun haka sau uku. Sai ne mata magana da yaren da ta gane. Ana kawa sun ce aikin ke ya sunan ki? Ta ce ma Aisha. Na ce kai Aisha sannu. Tana tafiya ce Aisha nan mai kyau ce. Daga ranar ba ta ƙara yadda ta kawo min abu ba. Abin da ake ɗauko a hannunki ki zo da shi kawai.
Allah Wato ka shigo da siyasa a cikin lamarin kenan.
Yes, abin da ake ɗauko a hannunki kawai ki zo da shi.
Kin ga ba ta ƙara dawowa ba.
Amma kina min ƙarya. Dan ƙarya ne. Kuma kina gaya min cewa ko mun yi aure ke ba sai an kawo miki ya aiki, huwa ma da zan baki ya aiki. Ka
Gaskiya ne.
Okay.
ƙarya ce yasa na rabu da ita. So idan wani ne zai bi ta da wannan ƙaryan da an yi auren kuma gagar ba ta yi aiki gagar
Ba.
Kin ji maganar nan gaskiya ne.
aure sai lalace. To gaskiya mata sun fi sa maza su yi ƙarya.
Alhamdulillah, gaskiya
Gaskiya.
To,
mun fahimce ka sosai.
Yes.
Muna godiya da ka karɓi baƙuncin mu ka kasance tare da mu, duba
Na gode sosai ni ma.
mun gode ƙwarai.
da ka yi magana ne da yawun matasa 'yan uwanka. Muna godiya kuma Allah ya kai ka gida lafiya.
Na gode sosai. Amin summa amin.
Mun gode ƙwarai da ka samu dama.
Mun gode ƙwarai Mustapha.
Na gode sosai
Eh, kuma Allah
Allah ya
ma.
ya sa wata ran in muka neme ka za ka samu zuwa.
ƙara jagora.
Insha Allah.
Insha Allah.
To mun gode.
Insha Allah.
Yauwa.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a inda muka karɓi baƙoncin baƙuwar mu, matashiya wato Usaina Ishak Muhammad. Usaina, barkanki da kasancewa tare da mu.
Yauwa, barka dai.
To sanninki da zuwa.
Yauwa, sannun ku.
Barkanki da zuwa shirin Mata a
Barka dai Usaina.
Sannun ku,
Yau.
Barka da sabon shirinmu na mata a yau.
barka dai. Barka dai.
Mun ji daga bakin matashi namiji, kuma za mu so mu ji daga bakin matashiya ta mace ko?
Mace.
Kin dai ji maganar da batun da muke tattauna, duniyar matasanmu a yanzu.
Eh.
To Malama Usaina, me za ki iya ɗaura mana?
To ni dai abin da zan ce, gaskiya yanzu matasa suna fuskantar ƙalubale sosai da sosai. Da mazan da matan gabaki ɗaya suna fuskantar ƙalubale.
Mhm.
Wanda su mata kwaɗayi ne yake jawo musu, su kuma maza ƙarya.
Mhm. Yauwa.
Kash, an samu matsala.
An samu matsala babba.
Mhm.
Ayyo Allah.
To yanzu dai matasa gaskiya suna fuskantar ƙalubale. Kuma gaskiya muna ta addu'a, muna sa rai kuma a kawo ƙarshen wannan ƙalubalen da matasa suke fuskanta. Don ya yi yawa gaskiya, kwaɗayi da ƙarya.
Kwaɗayi da ƙarya ɗin. Misali.
Misali kamar yanzu mata, kin ga su mata in namiji ba shi da kuɗi, akwai waɗanda in namiji ba shi da kuɗi ba za su kula shi ba. Ko ba ka
Mhm.
Kwata-kwata ma.
kwata-kwata, ko ba ka da mota ba za su kula ka ba, ko irin yanzu iPhone ɗin nan shi yake ruɗan mata.
Wayyo.
Haka.
Wayyo Allah.
Eh, ina da ƙawar da ta ce ita in saurayi ma ba shi da mota ba za ta kula shi ba.
Ki ji fa tukun.
Ikon Allah.
Eh, saboda wai in za ta ɗan je biki haka ko dina a daidaita sahu za ta, wa zai da eh ko eh.
Mota kawai ko abin hawa? Kin san ko matasa kuna cewa akwai mota, akwai kuma abin hawa.
A'a, mota dai,
Akwai abin hawa.
Eh, yauwa.
mota kuma mai kyau.
Ai dama mota ita ce mai kyan kenan
Dama?
Eh,
ko?
Wato mota ma sai haɗaɗɗiya.
eh, yauwa, to in ba shi da mota yauwa ba za ta kula shi ba, ko
Mai kyau wadda ta sha tinted ɗin nan ta yi kyau.
Kin ji ƙananan ɓarayi.
ba shi da kuɗi haka ita gabaki ɗaya ma ba za ta kula shi ba.
To.
A lallai.
Eh.
Taɓɗijan.
To wannan ba ta duba da cewa wani zai ganta ya so ta tsakanin shi da Allah, amma sai ta ƙi saboda ba shi da mota. Wani kuma zai ganta ne ya yi sha'awanta. Kin san akwai bambanci tsakanin so da
Yauwa, eh.
Da shi.
kuma sha'awa.
Sha'awa.
Ya yi
Ƙwarai.
Eh, tabbas.
sha'awanta, amma saboda wannan motan da yake da shi sai ta kula shi. Daga baya kuma sai ta zo tana kuka, "Malama, hide my ID, wane ya yaudare ni."
Ana da an sani.
Which kin ga tun farko inda ba ta yi wannan, me kike kira shi, kwaɗayi,
Yauwa, kwaɗayi.
Eh.
da duk haka ɗin bai faru ba.
Ƙwarai.
Eh.
Sai kuma wasu matsaloli matasa suke fuskanta. Mata ma dai musamman.
Mata gaskiya, eh, kin ga mata su kwaɗayi, dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala.
Wahala, haka ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Gaskiya kwaɗayi ne duk yake janyo musu wani abun. Su kuma maza sun riga sun gane weakness ɗin mata.
Haka.
Okay.
In dai aka yi dangling carrot.
Kin gane? Eh. Za ki ga in kika ga atamfa haka in kika ce kina so, wani namijin in kika gaya masa abin da zai fara ce miki, yaushe za mu haɗu.
To. A'a.
Eh.
Mhm.
Okay, a haɗa baki atamfar ko kuwa?
Yauwa, in ya baki, ke ma fa sai kin bashi wani abu.
Eh.
Mashi,
Okay, a haɗi, a yi hannu da hannu in baki atamfa,
Yauwa, in baki
ba ni
ki ban wani
atamfa ke ma
gishiri in baka
abu kaman
yauwa.
manda.
Eh.
eh.
To zai ce miki mu haɗu, me zan samu?
Eh. A'a, me zai samu?
Eh mana, ya baki atamfa ya kashe kuɗinsa, yauwa ai kin yi roƙo, shi ma ai yana
Kin yi roƙo ai.
Okay, ki ji fa.
buƙatan wani abu a wajenki.
Mhm.
In za ki bayar za a miki duk abin da kike so.
A'a. Ki ji fa tashin hankali.
Inna lillahi
Abin da kike
Wato
wa inna
so.
shine abin nan da ake cewa kwaɗayi mabuɗin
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 wahala.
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 To amma ko za ku ɗora akan maganan abin ɗin ta ɓangaren ilimi da iyaye.
To iyaye kamar yanzu da kika yi wannan zancen.
Eh.
Shin iyayen ba sa damuwa yarinya ta roƙi atamfa? Kana da 'yan mata a gida.
A ganki kina ta
Kamar ni yanzu akwai 'yan mata da yawa a gidana.
to.
Kawai sai in gansu sun shigo min da atamfa.
Ba ke kika siya ba, gaskiya ne.
Waye ba su? So kin ga an dai dawo wajen iyaye kenan.
Wa ya ba su?
Shin iyaye ba sa Bibiyan abin da 'ya'yansu suke, kuma ba sa bibiyan irin kyauta ko wani abu da yara suke shigo musu da shi gida. Tunda ni ko dan kunne na gani sai na tambaya ina aka samu wannan ɗan kunne, tunda na san ni ban siya ba.
Wato ba kya ji daga wajen ƙawayenki, eh, gaskiya.
Eh, eh.
To gaskiya akwai iyaye masu nazari, akwai kuma masu san abin duniya.
To.
To kin ji.
Wata uwan ma ita so ma take ki ringa shigowa ma da shi kina bata, ita babu ruwanta in dai zaki bata.
Ita kan kanta ma kenan.
Shikenan. Akwai kuma uwar da ko me kika shigo da shi sai ta tambaye ki.
Eh,
Akwai kuma waɗanda suke irin sun gagara wa iyayensu haka, ba sa jin
Alhamdulillahi.
yawwa,
maganan iyayensu.
Wato kashi uku ne,
iyaye.
Eh, ko me za su gaya musu su kawai they don't care, kawai su za su yi abin da yake cikin ransu.
eh.
Su.
Wato sun ma fi ƙarfin iyayen.
Yauwa, sun fi ƙarfin iyayen, yauwa, sai abin da suka ga daman yi.
Sai abin da suka ga dama shi suke yi.
Ko za ki wuni kina magana ita babu ruwanta. Amma akwai iyayen da suke da kula sosai. Amma kuma wannan zamanin ni gan nake kaman iyaye sun yi sakaci da yawa.
Haka.
To Malama Usaina, idan muka yi duba ta ɓangaren sana'o'i fa da kasuwanci kenan, yadda mace za ta dogaro da kanta tun ma kafin ta yi auren. Wato wannan ya ji hankali na ne duba da wata uwa da muka yi ta fama da ita zuwa ma dai yanzu take cewa za ta yi tunani. Irin ita yarinyar ta kasance bata aure ba kuma ta dan daɗe kaɗan a gidansu.
Eh.
Sai take son wai a buɗe mata shago ta riƙa makeup nan da sauransu. Sai maman take cewa a'a, baki taɓa yin aure ba, aure kika yi ba za ki ja mana magana. To ya kuke fuskantar ƙalubale ta ɓangaren sana'a da dogaro da kai?
Gaskiya.
Eh to gaskiya ana so mace in ta yi karatu, in tana ma kan karatu ta haɗa da sana'a. Kaman catering, make-up, akwai dai sana'o'i da dama, tailoring ma.
Alhamdulillah.
In kika je makaranta kika dawo, ko kuma ma in kina zuwa islamiyya akwai Asabar da Lahadi. Ko da safe haka ki samu ki je ki ɗan koyi sana'ar da za ki koya, saboda yanzu maza ba komai suke iya yi wa mata ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko kin auri namiji yana da hali, kullum ki ta tambayar sa,
Gaskiya saboda.
Bani
kullum ki ta
Bani bani.
bani.
tambayar shi, baƙan magana zai gaya miki. Amma in kina aikin ki ma, masu aiki su ma suna haɗawa da sana'a. To ya kamata iyaye ko
Okay.
Gaskiya.
sun sa yaransu a makaranta su ware ranaku da za su tura 'ya'yansu wajen sana'a. Kamar yanzu kin gani ina koyan makeup.
Ah, kin ji, alhamdulillahi.
Ina koyan makeup. To in dai na samu ɗan aiki na je na dawo, zan je wajen da nake koyan makeup. A nan kusa da gidanmu take, ba mu da nisa.
To kin ji, alhamdulillah.
To kin ce ke kina koyan makeup, ya kamata iyaye su ba yara dama su koyi sana'a.
Su ba yara dama.
To su 'yan matan, are they willing to, suna son su koyi sana'an ko kuma sun fi son shortcut ɗin ka yi chat ka ce ba ni kawai sai su ji alert?
Eh, akwai waɗanda suke so su koyi sana'a. Akwai kuma waɗanda su sun fi so su zauna kawai a yi ta ba su.
Allah sarki.
To, ni tambayar da nake so in miki, 'ya'yanmu.
Wato kashi biyu ne abun. To.
Gaskiya ba kyau.
Wato yawanci za ki gani idan ana neman aure, wato courtship, za ki ga shi wanda za a aura ɗin yana nuna wasu halayya wanda yake ya kamata 'yan matan ma su gane cewa wannan ba relationship ba ne wanda ake cewa healthy, wato ba mu'amala bace ta gaskiya. Alal misali, za ki ga cewa namijin tun daga zance zai fara gaya miki ga yadda nake so ki bi, ga yadda nake so, komai sai yadda yake so.
Haka ne.
Sannan in yayi fushi ma tun kuna ana neman auren zai iya kwara miki mari tun a sannan. In yayi kika yi wani abu zai mare ki da sauransu.
Love one thing thing.
To amma duk da haka sai ki ga yaran mu sai su ta cewa ai yana so na, ai yana so na.
Eh, shi ɗin.
Sai an zo an yi auren kuma sai ki ji ɓirim ko shekara ɗaya abu ya tafiya ta ɓare.
Yauwa, sai a ga ba haka ba ne.
Sati 3 ma Anty Binta yanzu.
To wace kamar wannan ƙalubalen ta yaya kike hango shi, da kuma wace shawara za ki iya ba wa matasa akan mata matasa ta wannan ɓangaren, ya za su riƙa gane irin waɗannan mazan kuma su riƙa ƙoƙari suna yankewa da wuri-wuri tun
A'a. Subhana. Mazajen kenan.
Gaskiya su daina ignoring
kafin tafiya ta yi
Tun kafin a yi
red flags.
nisa, eh, red flags ɗin, eh.
To gaskiya dai ana gane namijin aure kuma ana gane wanda yake zuwa da shashanci da
Okay. Da yaudara.
Mm.
yaudara, saboda wanda zai aure ki in dai da gaske ne, dan yanzu zamanin yanzu akwai waɗanda suke zuwa da zumman za su aure ki, su kawo kaya, su kawo kuɗi.
Mm.
In kika amince kika saki jiki da shi, shi mai iya guduwa ne ma ya bar kaya ya baki da shi.
Mm.
Haka.
Amma ana gane na aure, shi namijin da zai aure ki in dai auren ki zai, ba zai taɓa zuwa miki da maganan shashanci ba.
Mm. Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
Straight forward zai tafi wajen iyayenki. Kuna haɗuwa, ina ne gidanku, nan ne.
Mm.
To zai samu ya samu ya je wajen manya a yi
Mm. Mm.
Alhamdulillahi.
magana, ko zuwa ma hira zai je ya tambaya.
Mm.
Amma fa wanda ya zo miki da shashanci, shi kawai ko ma a ina ne ma a haɗu.
Ku haɗu.
Eh, gaskiya ne.
Mm.
In kuma kika biye masa, duk inda ya kira ki ya ce ku je, sai ki bi shi.
Kai subhana, abu bai yi daɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
To kin ga ana fuskantar ƙalubale sosai ga
To,
Ha.
Allahu akbar.
masha Allah.
To Malama Usaina Ishaq Muhammad, Godiya muke miki sosai, matuƙar godiya da kika samu daman kasancewa tare da mu a wannan teburin namu na mata a yau. Muna miki godiya kuma da fatan alkhairi, Allah mai da ke gidan lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawa ke ma da kika bayar.
Allah ya raya, ya ƙara miki jagora.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga tattaunawan da muke. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To yan uwana, barkanmu da dawowa.
Barka
To kun dai ji tattaunawan da matasa suka yi, mun ji ta bakin ta macen, mun ji ta bakin namijin. To amma duka sai na ga kaman idan kika tattara alƙiblan nasu waje ɗaya ta dosa. Hafsa, wani shawara zaki ba mu a taƙaice?
To ni dai a gurguje shawarar da zan ba su da su mata masu kwaɗayi da mazan masu ƙarya shine kowa ya tashi ya nema.
To.
Idan kina da sana'a, ya nemi na kanshi.
Wato ya nemi na kansa.
Idan kina da sana'anki, kina samun taro, kina samun sisi, ba abin da zai sa ki wa wani chat ya siya miki atamfa, ko kuma a ki wa wani chat ya siya miki data.
Gaskiya ne.
Kai ma kuma idan har ka riƙe kanka, kai ma kuma kana neman naka, ba lallai sai har ka je wurin wata wanda da zarar ma ka ga cewa ma ita da kwaɗayin take da sauran abubuwa, za ka iya
Gaskiya ne.
Balle ta ɓata maka lokaci.
tafiya, balle ta ɓata maka lokaci, shikenan kawai sai ka ƙyale ta. So ni dai gaskiya major shawarar da zan ba su shine su tashi su nema don gudun duk wannan kwaɗaye-kwaɗayen da ake yi da materialism.
To Anti Binta.
To ni shawara ta gaskiya ga gwamnati ne da 'yan siyasa da masu faɗa a ji, musamman malamanmu da makafofin watsa labarai.
Okay. To.
Shawarar da zan bayar shine idan muna so mu samu matasa masu tarbiyya, masu al'adu masu kyau, sai mun agaza musu. Ba za su iya yi su kaɗai ba. Dama tarbiyya kusan daga iyaye take tahowa.
To.
Gwamnati, in kin lura yadda ake tafi da gwamnatinmu musamman ta Afirka, har wadda Najeriya tana daga ciki, za ki ga yawanci gwamnati an mai da shi abu ne wanda za a zauna kullum a yi ta raba kwangila. Za a yi hanya a can, za a yi ginin asibiti a can, za a yi wannan duk yana cikin gwamnati.
Kash.
Amma babban abu shine abin da ake cewa human capacity development. Wato su al'umman da duk ake wannan aikin, a tsaya a gina tarbiyyarsu da al'adarsu ta hau kan tafarki. Duk irin gina hanya da za ka yi, duk irin asibitocin da za ka yi, idan babu halayya mai kyau, to ba za ma a yi amfani da su yadda ya kamata ba.
Za ma a lalata shi.
Sai ki ga an yi hanya, wasu sun zo suna ta zane ta, wasu ma suna kwanan da muka ga ana gina railway, wasu suna cire karafunan suna zuwa su siyar.
Suna iban ƙarafunan da duwatsun. Ƙwarai.
Saboda haka gina al'umma har ya fi gini kawai kai ginin makaranta ko wani abu.
Okay.
To idan ba mu koma mun mai da cewa gwamnati ta wuce maganar kwangila, ta shafi gina al'umma akan tafarki, musamman al'umman nan matasa wanda su ne kusan kashi 70 na jam'iyyar mutanen da muke da su a ƙasa.
Matasa. Ƙwarai.
Ni dai shawarar da zan bayar kenan in aka ɗora akan yawanci shawarwarin da kuma kuka bayar.
To Anti Halima.
To alhamdulillah, shawarar da zan bayar na ɗaya shine iyaye su sa ido akan 'ya'yansu. Duk uwa ta gari da uba na gari, in 'ya'yanku suka shigo da abu sabo da ba ku san da shi ba, to lalle a tuhumi yara a ji ina suka
A sa ido.
Gaskiya ne.
samu. Sannan kuma shawarwarin da Abubakar da Husaina suka bayar zai yi kyau matasa da suke kallon wannan shiri, da Allah da Annabi ku yi aiki da shi.
Eh, Sa'id. Eh.
Sannan malamai ma dole su ma akwai muhimmiyar rawar da za su taka saboda suna da magoya baya sosai.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Malamai su suke gaya mana, su gaya iyayenmu, su gaya mazajenmu, su gaya 'ya'yanmu kuma a ji. Saboda haka a tsaya a yi duba da yadda za a sa yara matasa a kan layi, a gaya musu abin da Allah ya ce, a gaya musu abin da manzon Allah sallallahu
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam ya faɗa.
Wasallam.
To alhamdulillahi, ni ma shawarar da zan ƙara bata wuce kamar haka ba. Dan abin ya ja hankali na ne sai na hira da wani ɗalibi.
Haka.
Yanayin da ake ciki na strike ɗin nan. Sai nake ce masa me yake gani akan kullum aka duba bincike da ƙididdiga sai a riƙa nuna akan matasa wajen shaye-shaye da abubuwa kullum ƙara ci gaba take yi.
Haka. Haka.
Sai ya ce ba za a samu sauƙin wannan abun ba har sai kullum ana ci gaba da nuna matasa kan cewa shi fa makaranta kana zuwa ne domin ka samu ilimin yadda zaka gudanar da rayuwarka, ba wai ka samu ilimin yadda zaka je kana yin aikin gwamnati ba.
Rayuwa gaskiya ne.
Ƙwarai.
Sai ya ƙara min da cewa ita fa gwamnatin nan ba wata bace ba, mu ce, mu muka
Mu ne
Mu ne fa.
kafa ta, mu ne muke cikinta.
gwamnati.
Saboda haka lokacin da ka samu abin yi, ka ɗauki matashi ɗan uwanka a ƙarƙashin ka yana taimakon ka, kana biyan shi albashi, kai ma ka zama wani abu kenan, wani asset ɗin da al'umma za su yi alfahari da kai
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
kuma su ji da kai. To gaskiya kuma ya ji daɗin bayanan da ya min matuƙa, saboda ya ce min abu ne da yake irin ci mai tuwo a ƙwarya, yake kuma irin yawan damunsa.
Gaskiya kam. Ci musu tuwo. Haka ne, haka ne. Haka ne.
To madalla. Anti Binta, Maganan da Sa'id ɗazu da ya ɗora mana akan cewa namiji zai fara akan cewa yana makaranta kuma yana son aure. To amma sai na duba da kan cewa kuma ba ma mazan kaɗai ba, matan ma za ki ga sun duba akan cewa sun fi son a ce sun yi aikin, sun yi auren, amma kuma suna aiki. Sai ki ga an samu matsala. Ya ce ni ina fita aiki, ke ma kina fita aiki. Shi yasa sai na tambaye shi nace akan cewa suna magana har da irin tattalin arziki da kuma haihuwa da wani ci gaba. Ban san ko akwai ƙarin shawarar za ku ƙara musu ba.
To, kamar yadda ya faɗa, gaskiya kamata yi idan mutum yana fuskantar abu ya mai da duk hankalin shi da tunaninsa akan wannan abu. Yaro ko yarinya da suke karatu, a wannan gabar da suke karatu ya kamata su mai da hankali akan wannan, a cire wani duk tunanin aure, tunanin sana'a, a tsaya ma a koyi aikin, a samu ilimin sosai. Ba wai a fito makaranta da kwali a hannu amma da jahilci a ka ba. A samu ilimin mai inganci shine.
To, a wannan tattaunawan tamu zan ce a yau muka naɗe tabarmar shirin namu ne. To masu kallon mu, daga haka muka kawo ƙarshen shirin namu ne. Ku kasance tare da mu a wani satin insha Allahu in Allah ya kai mu. Sunana Aisha Umar Jajir Hafsa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Sunana Binta Suleiman. Allah ya ƙara sada mu da alheri a wannan teburi na mata a yau.
Madalla.
To masu kallo, sunana Halima Ben Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai wani satin insha Allah.
Bisalam.
Bisalam.
Bisalam.